Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saninsa shi zai sa ka dinga kishinsa. Ba hayaniya da ake ta social media ba yau. A ni Muhammadu Rasulullah, a kaza kaza, waya mutu ya tashi, takalmin annabi. Kaga wani shirme da ake ta magana a social media wanda bai da amfani. Wai takalmin annabi ya fi kowa, wai shine ake ta magana akai. To yanzu wani abu magana ne? Wanda fa aka fara jin maganar na a bakin shi wani mawaki ne ma ba malami ba ne. Shikenan mawaki ya faɗa ba sai ta zama addini? Shi ya fara jeho wannan bala'i da raba kan mutane. Yayi waƙa ya ce takalmin annabi ya fi kowa. Ka duba yadda annabi yake karrama. Ai idan ka ce takalmin annabi ya fi kowa, annabi ne ya faɗa maka haka? Ba shi ya faɗa ba. Kai yanzu ma a ruwaito cewa annabi ya ce takalmi na ya fi kowa, bai kaskanta mabiyan shi ba. Darajar da mabiya annabi suke da shi ya fi takalmin ai, saboda soyayyar da yake mana. Me Allah ya ce? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, menene? Azizun alaihi ma anittum, ko sai ya ce harisun bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce manzo ya zo muku, duk abin da zai wahalshe ku annabi baya so, duk abin da zai tozarta ku baya so, kuma mai jin kanku ne, mai tausayin ku ne. To sai ka ce al'ummar da annabi yake jin tausayin su, yake san su fiye da yadda kake tsammani, har ma yana cewa ina shauƙin ƴan uwana, wa'innan ƴan uwan nawa su ne wa'inda sun yadda da ni amma ban gansu ba. Sai ka zo ka ce ai takalmin ma annabi ma da yake takawa ya ma fi su. Me kake so ka faɗa mana? Mutanen ba su da daraja. Ba kuma annabi ya faɗa haka ba. Kai ne ka ara ka yafa, ba wahayi aka maka ba. To a bar magana mana kawai shine zama lafiya kawai shikenan, a fuskanci abin da annabin ya faɗa. Yanzu magana mawaki sai ta zama hujja? Sai ta zama hujja kawai sai mu aji aya mu aji hadisi. Allah ya ce walaqad karramna bani adama. Yanzu idan ka ce takalmin annabi ya fi kowa, kana so ka ce mana takalmin annabi ya fi na Fadima? Kowa fa ka ce na Fadima, annabi ya ce ba wanda yake so kamanta. Ya fi ta, ya fi Hassan, ya fi Husaini. Kai adalci. Takalmi fa non living thing ne fa. Yanzu na tambaye ka da living thing da non living thing wanne ne mai amfani? Eh? Living thing. Yanzu ko a gidanka na tambaye ka na ce da jakinka da kuma katakon gidanka wanne ya fi amfani? Wanne ne ya fi wani? Da takalminka da yaranka wanne ya fi wani? Kawai don ka sa takalmin sai takalmi ya fi yaranka daraja? Wannan fa da kuke yi kuna nemo mana abin zagi ne daga wajen kafirai. Domin idan kafirai suka ɗauki wannan a matsayin hujja sun gama rusa mu. Domin idan suka zo su ce annabin ma da kuke takama ma takalmin nashi ya fi ku daraja, ba ku da wata kima. A cikinmu akwai mahaddata Qur'ani, a cikinmu akwai sahabbai, akwai waye, akwai mutane. Allah ya ce mun karrama dan adam. Laqad khalaqnal insana fi me ahsani taqwim summa radadnahu. Amma idan mutumin da bai bi Allah ba, bai bi sunnan manzo Allah ba, wannan kam tabbas takalmin annabi ya fi shi. Amma wanda ya bi sunnan annabi, to yanzu to idan annabi yanzu ka gaya min a wata aljanna za a sa takalmin annabi? Tana da aljanna ta ita ma ko? Har ma hoton da ake yada ƙarya ne fa, ba takalmin annabi ba ne wannan ba. Wannan hoton da kuke gani, kai kaga yanzu ya kamata takalmin annabi? Shekara 1000 da rasuwan annabi, wa ya ga takalmin? Ba wani asar na manzon Allah da ya rage, babu shi. Ba wata riga da za a nuna maka a ce ta annabi da ƙarya ne. Ba wani takalmi da kake gani ana yada a ce ta annabi da ƙarya ne. Ba wani rawani na manzon Allah, duk ƙarya ne. Duk an buga su ne saboda a samu kuɗi. Ba su kuma ka ce min to shi wannan ina ya samo shi? Waye baka da maka ɗauki hoton, ina ka same shi? Ba ko ɗaya. Duk abin riga ce kawai da annabi ya rasu ta rage. Wannan rigar ta manzo Allah da ta rage, to tun a zamanin sahabbai aka gama da ita, saboda sahabbai suka dinga jikawa suna sha, in baka da lafiya ka sha sai ka warke. To kai yanzu kai kana hauka ne, rigar manzo Allah ta ci gaba da zama har zuwa yanzu, masoyan shi tuni sun gama da shi. Wanda aka kawo ta dan iska ne kawai aka kawo aka ce ta annabi ne. Ya kuke yawo da hankalin mutane? Har kabarin da ake yada aka ji an ce kabarin annabi ba nashi ba ne, ba wannan ba kabarin manzo Allah ba ne. Wa ya baka dama ka ɗauki hoton kabarin manzo Allah? Duk gashi na an buga muku kalanda an haɗa ku da shi, mala'iku sun ki shiga gidanku.
An ce maka na annabi ne. Can wani sai gaji ya ce to ga wannan fa, wannan haƙorin annabi ne da ya balle a yaƙin Badar, to gashi na samu. Kai a ina ka samu? Shi shugaban ko shugaban Saudiya bai da shi, ko Muhammad bin Salman bai da shi. Kun bayyance abin da kyau? Ko Muhammad bin Salman bai da shi, ko Sudais bai da shi, to ga wani a Najeriya yana da shi. Haka kowane fa ya je ɗauko, wai dutse ya ɗauko, to jama'a wannan dutsen Uhud ne na je na ɓallo mana. To me za a yi da shi? Wai ya ɓallo ya Allah ya kiyaye. Wato malam mutane ba su ba Allah ba su shiga uku. Wani abin kawai za a dinga maka wasa da hankali ne. Duk wa'innan abubuwan da kuka ji ana yadawa, wallahi ƙarya ne, sharrin social media ne. Kabarin annabi babu ita a hoto, sai dai misalanta. Kayan annabi da ya bari, duka kayan da ya bari bai wuce kala uku ba. Duk ba su iso wannan zamanin ba, bari a ɗauki hotonsu. Rawaninsa, takobinsa duka ba su iso ba. Ba ko ɗaya. Ka je ka tambayi 'yan Saudiya, wai su 'yan Saudiya ba su samu, kai ka samu. Kuma annabi can ya rasu. Yaushe za a zo a dinga watan da hankalin mutane? Allah ya kiyaye. Za ga abubuwa da yawa a social media. Wasu abubuwan muna faɗa ne ba wai dan muna jin daɗin su ba, sai dan kasantuwar a dawo da mutane kan turba. Daga ran da aka daina hujja da Qur'ani da Sunna, to mun zama kamar Kristoci kenan. Tunda su ma duk abin da suke mafi yawan addinin su da ka suke yi, ba wai ma daga cikin Bible suke cirowa ba. Ka tambayi Kirista an ce mai je coci ranar Sunday ne? Ba kawai rawan da yake yi yana kaɗe kaɗe yana rawa yana rangaya, wa ya faɗa ya cikin Bible? Wa ya ce a yi? A wani shi ma ai haka ya faɗa. Kamar yadda lokacin yake cewa wato ainihin wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, sai ce wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Yace to shi wannan muminin da yake cikin iyalan gidan Fir'auna sai yake cewa to fa za ku kashe mutumin da laifinsa kawai dan ya ce ku ba Allah. To ku ɗaya ku yi nazari fa game da wannan mutumin, abin da yake kiran ku akai idan ƙarya yake yi, to sakamakon ƙaryan ai yana kan shi. Idan kuma ta bayyana gaskiya ne fa yake faɗa, to abin da fa yake muku alƙawari daga Allah in kun bijirewa saƙon za fa ta same ku. Ƙaryata wanda kuke fa ba za ta tashi a banza ba. To shi yasa duk lokacin da gaskiya ta zo a karɓe ta, domin duk lokacin da aka wayi gari ba a karɓi wannan gaskiyar ba, to za a wayi gari shi mutumin da yake kan gaskiyar zai yi nasara akan masu ƙaryata shi. Shi yasa kaman cikin suratul Zukhruf ne ko Shura ne, a tsakankanin su Ubangiji ta'ala yayi magana game da mutanen da suka ƙaryata Annabi Muhammad, a inda yake faɗa cewa fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Me yiwuwa mutanen da suka ƙaryata ka suka yaƙe ka har ma da fitar da kai daga garinka, Allah ce in mun ga dama za mu nuna maka wani sashe na abin da za mu musu, za ka ga ƙarshen su. Ko kuma idan mun ga dama mu karɓi ranka bayan baka nan gaskiyar ta bayyana, kuma Allah ta'ala ya nuna iko akan wannan, kuma Allah ya ce dama makomansa gare mu yake. Kuma ka je ka duba duk galibi mutanen da suke faɗan gaskiya ake zagin su, ake shurewa, gaskiyar tana tasiri bayan sun mutu. Allah ya ji kan Malam Jafar rahmatullahi alaihi. Duk lokacin da suke ta gwagwarmaya, Malam Jafar sanda yake raye ba kowa ya san shi ba, amma bayan ya rasu Allah ya ɗaukaka gaskiyar da yake faɗa ko bai ɗaukaka ba? Ya ɗaukaka. Saka idan ka faɗi gaskiya ka daina damuwa mutane sun karyata, wallahi suna sana suke karyata, ba wai ba su yarda gaskiya ba ne. Kamar yadda Allah ya ce ma'ana fa innahum la yukadhibunaka walakin alladhina kafaru bi ayatin la yajhadun. Ai ba wai karyata ka suke ba a matsayinka na annabi, ai sun san cewa abin da ka zo da shi ba ƙarya ba ne. Domin misali sadda aka fara masa wahayi, tunda akwai da'awa ta jahariya akwai sirriya ko, to sadda ya fara da'awa sirriya, a sirri ya fara da'awar. Ran da Allah ya buƙaci ya fara bayyana da'awar, shine ya tara duk ahalinsa da duk mutanen gari a dutsen Safa. Ya kira su ya ce musu, ni Muhammadu na taɓa muku ƙarya? Suka ce a'a. Na taɓa cin amanan ku? Suka ce a'a.
Na taɓa saba alƙawari? Suka ce a'a. Duk abin da na faɗa za ku yarda da shi? Suka ce yanzu idan na gaya muku cewa ga wani bala'i daga bayan dutsen nan ya tunkaro ku, za ku yarda gaskiya na faɗa? Suka ce eh. Ya ce to zan gaya muku abin da ya fi haka girma, shine ku tseratar da kanku daga wuta, tun daga kan ayar wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya ce ku tseratar da kanku daga wuta domin ni manzo ne daga Ubangiji. Tare da wa'annan duk abin da suka faɗa ya ba da amsa, amma suka kalle shi suka ce ƙarya yake yi. Abu Lahab ya ce tabballaka ya Muhammad. Allah ya saukar da sura sukutun a kansa yana tsine masa albarka saboda kare ta saƙon. Shi yasa a ɗinka mutumin da ya zo da gaskiya, ka daina kallon mutumin da ya zo da gaskiya, ka kalli gaskiya. An fahimta? Wato ya zamanto cewa gaskiyar da ya zo da shi ita ce abin karɓa, ba mutumin ba. Idan za a yi lissafi da wanda yake zuwa da gaskiya, to da duk duniya da masu yadda da annabi kaɗan ne. To amma yanzu mun ga annabin ne? Ba mu gan shi ba, amma gaskiyar mun karɓe ta ko ba mu karɓe ta ba? Mun karɓa. Kenan kaga ba dan annabin ba ne, sai dan abin da annabin ya zo da shi. To shi yasa ya ce to wa'innan mutanen ka jira, tsakanin kai da su za ta bayyana waye makareci waye mai gaskiya. To sai Allah ya ce qul ara'aytum, ka gaya musu ya kuke gani in asbaha ma'ukum gaura, a wayi gari ruwan da kuke sha, a wayi gari ruwan ya kafe, ruwan da kuke haƙowa na bohol, da ruwan da kuke sha na rijiya, da ruwan da kuke da shi a tafki, da ruwan da kuke da shi a rafi, duk wa'innan ruwan Allah ya ce a wayi gari duka su kafe, a wayi gari duk ku zo ku ga sun bushe sun ƙone. Allah ya ce faman ya'tikum bima'in ma'in, waye duk duniya ya isa ya zo muku da ruwan in ba Allah ba? Akwai wanda ya isa? Babu. Shi yasa Allah ya tambaye su kama a cikin suratul Zariyat ne ko, afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ya sake maimaita ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan fazaltum mene haka ne falawla tashkurun. Ubangiji yake cewa ba ku ga abin da kuke nomawa ba, ko kuke tsirar da shi ko mu muke tsirar da shi? Amsa Ubangiji ne. Yau ba ku ga ruwan da kuke sha ba, mu ne muke sauko da shi daga sama ko ku ne kuke sauko da shi? Amsa kowa ya san ba ubansa ba ne, Allah ne. An bayanci abin da kyau? To dole ka yadda da tauhidin nan ta kai ta Allah, tunda shi kadai ke sauko da ruwa, shi kadai ke fito da tsirrai, to kuma shi kadai ya cancanta a bauta mawa. To wa'inda kuma ake bauta koma bayan Allah, me suka yi na sauko da ruwan? Shi yasa Allah ya ce am lahum shirkun fis samawat, a sadda Allah ya saman ma suna nan ne? Am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min bal iya idh zalimuna ba'duhum in ba'dan illa gurura. Ta yadda za ga mutane wai ana magana wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina yakhshawna rabbahum. Yau kaga mutum in an zagi Allah bai damu ba, in an yi wasa damuwarsa shine a taba wani abu da shi yake girmamawa, wannan abin ya zama Allahnka. Kuma.